Haka to, amma dai maganar da tun da shi alhamdulillah maganar da ya abin ko da baya maulidi, maganar da ya akan yan uwanmu da aka kashe bisa zalunci a wajen maulidi yayi magana mai kyau. Allah ya saka ma da shi da wanda suka yi magana masu kyau akan yan uwanmu da alkhairi su salafawan, wanda kuma suke da wata magana wanda suke ganin cewa dan suna gaba da yan ɗariƙa za su iya faɗan duk abin da suka ga dama, suna gaba da masoya manzo Allah za su iya yaɓo duk maganar da suka ga dama su faɗa akan su. Muna musu addu'an shiriya idan masu shiriwa ne. Wannan bawa Allah nake so da Allah jama'a ku saurara ku ji me ya faɗa da kyau, sai mu bashi shawara. Shawara ce, ba mu ce dole ba, shawara ce yayi muraja'a ya ji me ya faɗa, inda rabo insha Allah tabaraka ta'ala zai gyara. Ga abin da yake faɗa yan uwa da Allah aji.
Ranar Litinin shine abin da muka yarda da shi. Da haka wanda ya wancan ya saba, har abada ba ma tare da wannan aikin da yake. Bayan ma da mu mun yi muka fita ba mun faɗa ba. Manzo na sahibul husni muku tari shugaban anbiya, hasken sa ya zarce wata balle a ce tauraruwa. Ya mu yan ta'alimu mu mun fito mu raya daren mauluduwa. Wannan fa da ne. Amma yanzu astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga ai ba kalmar shahada zan yi ba.
To wannan maganar nake so wannan bawan Allah ka koma ka yi muraja'a da Allah ka ji me ka faɗa. ‘Yan uwa ku ji abin da ya faɗa da kyau. Yana faɗan da sun yi maulidi amma suka fita, sai ya ba da hujja cewa ga abin da suka tuba a kansa. Abin da ya tuba a kansa shine faɗin su manzo na sahibul husni muktari shugaban anbiya. Ma'ana yanzu ya tuba ya bar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam sahibul husni ma'abocin kyau, mukhtari zababban Allah, shugaban anbiya, shugaban dukkan annabawa. Ya ce ya tuba yanzu ya bari. Haskensa ya zarce wata balle a ce tauraruwa. Hasken annabi ya fi na wata, ya fi na tauraruwa. Ya ce yanzu mun tuba mun bari. Yau mu ‘yan ta'alimu mu mun fito domin raya daren mauluduwa, mun fito don raya daren maulidi. Ya ce astaghfirullah, astaghfirullah. Ma'ana da me kake istighfari? Akan me kake istighfari? Akan faɗin ka manzon Allah shine sahibul husni, zababban Allah, shugaban annabawa, kace kai istighfari ka bari. Wannan dama kuke so mu bari shine bidiyan? Shine bidiyan abinda kuke so mu bari kenan. Mukutari shugaban anbiya, haskensa ya zarce na wata balle a ce tauraruwa. Wannan abin kuke so mu bari, to mu dawo yin me? Me sunnar da za a ba mu makwafin wannan abin? Gashi fa shi da bakinsa fa yake faɗa. Yace da mun yi, mun faɗi manzon Allah ya fi dukkan annabawa, mun faɗi manzon Allah kyansa ya fi wata, ya fi tauraro, mun faɗi manzon Allah kyakkyawa ne sahibul husni, amma yanzu astaghfirullah mun daina. La ilaha illallah. Da gaske dama wannan shine dama bid'ar da ake ce mana yan bid'a a kai, saboda muna cewa manzon Allah manzon musahibul husni muktar shugaban anbiya. Wannan shine bid'ar da ake kiran mu wurgar da ita kenan. Ni'matul bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a, ma dalla da wannan bid'a, bid'ar da take cewa annabi shugaban kyau, shugaban annabawa, kyansa ya zarce wata, ya zarce tauraruwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. To kun ga irin nasihar da ake yi muku lokacin da za ku faɗi magana, kar ku zo garin muna yaƙin bid'a, muna so mu kawo sunna, sai ku faɗi maganar da in kun je kun yi nazari tsaf za ku gane kun zirma a rami. A lura da kyau, gashi bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji da bakinsa zai faɗa.
Ranar Litinin shine abin da muka yarda da shi. Da haka wanda ya wancan ya saba, har abada ba ma tare da wannan aikin da yake. Bayan ma da mu mun yi muka fita ba mun faɗa ba. Manzo na sahibul husni muku tari shugaban anbiya, hasken sa ya zarce wata balle a ce tauraruwa. Ya mu yan ta'alimu mu mun fito mu raya daren mauluduwa. Wannan fa da ne. Amma yanzu astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga ai ba kalmar shahada zan yi ba.
So, ya rabbi ya Allah. Wannan abubuwan da Allah da Annabi salafiya ku hutar da kanku. Kuna fada da bidiya a baki, amma a cikin ta kuke tsindim. A cikin ta kuke tsindim. A maulidin manzo Allah, in za ku so annabi kawai ku so annabi. Eh, ku so annabi. In za ku so annabi ku so annabi. Wannan dai nasiha ce kawai, ba wani Dogon karatu zan yi masa akai ba, nasiha ce wanda muke burin su yi muraja'a wannan maganar, inda misali da yanda zaka canza ta, to ka canza ka faɗi me kake nufi, amma dai nan an faɗa a ruwa. Manzo na sahibul husni muhtar shugaban anbiya, kace astaghfirullah, ma'ana za ma sabo ne cewa annabi mai kyau, ma'abocin kyau, zababben Allah, shugaban annabawa. In na faɗa wa manzo Allah haka sai in istighfari, sai in istighfari. Hasken manzo Allah ya zarce na wata, ya manzo Allah ya fi tauraruwa kyau, sai in istighfari. Ma'ana akan wannan bid'a kuke so ku sauke mu, muna nan daram. Wannan bid'a ba ta canzuwa, wannan bid'a ta fi gemu albarka. Wannan magana gaya wa annabi, annabi shine ma'abocin kyau, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa, manzo Allah kyansa ya fi wata, ya fi tauraro. Ka riƙe wannan kana gaya wa annabi ya fi ka aje gemu ka dangala wando, ya fi ka yi asuwaki ka gaya wa annabi haka. Wannan gaba yake da waɗannan abubuwan da muka gaya maka. Wannan muna kai da haka kai ma muna muraja, kila ban sani ba a tuntuban harshe ne ko akwai wani abin da kake nufi, Allah alama, amma dai muna ba da shawara a koma ɗan yi muraja'an mauƙifi, a koma a yi muraja'an mauƙifi a gurguje. Bayan wannan nasiha ta biyu ina.